Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, maganar da ta shafi matsalar da take damun mutane a yanzu, ita ce matsalar 'yan bindiga, matsalar bandit. Ina son aika sako zuwa ga waɗannan ɓangarorin kamar haka. Na farko akwai Turji, irin su Ɗan Ƙarami, irin su Sububu, irin su Kacalla Ali, irin su Dogo Gyaɗe da irin su Aleru. Wasu daga cikinsu sukan musa cewa idan an kamo matan mutane ba sa amfani da su, wannan sharri ake musu. To wannan maganar, ko ku a naku ɓangaren ba a yi, to zance na gaskiya tsakani da Allah, akwai Fulanin da a harkar bandit idan sun ɗauko matan mutane ko sun shigo gari, wallahi suna yin wannan fyaɗen, suna yin amfani da matan mutane. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqq." Ko dan haka Allah ya ce wa Annabi kai hukunci da abin da muka nuna maka, sai ce: "Wala takul lil kha'inina khasima." Wani lokaci shi yasa in muka ɗauko maganganun lokacin da muke ƙoƙarin tabbatarwa da kowa adalci, sai in baka fahimta ba sai ka ɗauka za ka ga kamar goyon bayan Fulanin nan muke. Ba kuma goyon bayan su muke ba. Ba yadda za a yi mu goyi bayan wani mahaluki akan ɓanna, ba zai taɓa yiwa ba. Wannan magana cewa akwai waɗanda a cikinsu sukan yi amfani da matan mutane in sun ɗauko, su da suke masa cewa ba a yi, su yadda akwai waɗanda suke suna yin wannan, kuma cikin Fulani suke. Yanzu ɗazu da safe an turo min wani sauti, kuma wanda suke bibiyar shafukan mu, zan sa a sa sautin za ku ji. Wani mutum ne aka je aka ɗauki matar shi a nan cikin Katsina, abin ya faru yankunan Katsina. Da aka je aka ɗauki matarsa, mijinta wanda aka ɗauki matarsa yana waya da ainihin wato ita matar, tana cewa mijin da Allah ya je ya kai wa mahaifiyarta waya. A Batsari ne ko? Ya je ya kai wa mijinta mahaifiyarta waya su yi magana da ita, saboda tana ganin da wahala gaskiya ta dawo, ta riga ta tafi kenan. A je da Allah a kai mata mahaifiyarta waya su yi magana, inda wani abu da za ta roƙa na gafara ta roƙa, amma tana ganin gaskiyar magana da wahala in ba ta tafi ba, da wahala, ta riga ta tafi sai da hali. Da aka yi wannan, ku duba ka gani ba, a ɗauki matarka a kira ta kana mijinta, ta ce ta je ka je ka kai wa mahaifiyarta waya ta yi magana da ita, ta roƙi gafararta, tana jin cewa ta riga ta tafi kenan, ba za ta sake haɗuwa da kai ba a matsayinka namiji, mahaifiyarta ma ba za su sake haɗuwa ba, sai dai a haɗu a gaban Allah. Dan Allah, wanda aka faɗa mu wannan, wani irin yanayi zai samu kansa ainihin wato a ciki lokacin da ake faɗa masa wannan? Mutumin da ya ɗauki matarka, lokacin da yake waya da shi wannan bandit ɗin da ya ɗauki matar shi, amma yana waya da shi yana ce masa mai gida, yana waya da shi amma yana ce masa wa? Wallahi mai gida yake ce, saboda ta yiwu ba mamaki ba zai yiwu ya faɗa mai maganar banza ba ko bakar magana, ya san inda yake. Bayan ya ɗauki matar kuma yana iya biwa ya zai kashe shi. Yana waya da shi ya ɗauki matarsa, matar ta ce a je a kai wa mamarta waya su yi magana da ita, ta roƙi gafararta, tana ganin ta tafi. Sana daidai lokacin kuma ana ga yara, tana yana ci kuma wai yana ci mai mai gida, sau da bai mayi wa iya faɗa mai maganar banza. Abu na uku, mace a ɗauke ta da aurenta da 'ya'yanta, sannan da ya tafi da ita, shi ɗaya daga cikinsu mai gidan da ya ɗauki yarinyar aka ɗauke ta, ana fa ƙoƙarin a kai kuɗi naira miliyan 4 a karɓo ta. Wai shi bai nan ya ɗan yi tafiya, kafin ya je ya dawo, wai kawai sai shi ɗaya daga cikin yaransa da ya bari, wai sai kawai ya kawo goro, ya nemi wani wai a cikinsu, wai malami ne, wai ɗaura mata aure da shi, wai ta zama matan shi. Kuma fa da iyayen shi fa ana a gurin fa suke rayuwa fa, wai ta zama matan shi.
Kai kana jin wani abun sai ka ga kamar ba zai yiwu ba, kuma yana yiwuwa. Wannan za mu samu ku za ku ji da murya da sauti ana magana tsakaninsu, yana faɗa yana faɗa. Da aka zo wannan fa wanda ya yadda ke yana da kuɗin da zai bayar ya karɓo matar, akwai wanda in an kama su ko an nemi ma a kawo kuɗin babu, don ba yadda za su yi. A daidai wannan lokacin yana kuma ainihin wato a bayan an kashe ta, daga ƙarshe da shi ya nemi suna kwana a ɗaki ɗaya, ya yi ƙoƙari ya sadu da ita ta ƙiyarda. Daga ƙarshe da ya ƙiyarda ta ƙiyarda, abinda kawai shi ne sai kashe matan nan. Bayan ya kashe matan nan, shi mijinta ya buga, kuma wai asalin shi babbansu da ya turo ya zo suka yi operation ɗin aka ɗauki yarinya ya tafi ya bata a hannun yaron shi kafin ya zo ya dawo ya kashe ta. Daga ƙarshe gawarta ma suka nema, wallahi dan su yi mata sallah aka ce gawar ma ba za ta samu ba, za ta ɗauku ba, ta lalace. Wai kwana 4 da ya wuce an riga an kashe ainihin wato ita wannan matar. Wannan fa shine halin da ake ciki. A cikin irin waɗannan guraren da suke zuwa da sunan su je su yi ta'addancin nan, akwai ƙauyen da na sani, wani garin da aka je za su yi wannan aikin ta'addancin, akwai mutumin da aka shigo ɗakin shi ya samu ya shige ƙarƙashin gado inda ba za a iya ganin shi ba. Wallahi yana ji akan gadon ana amfani da matar shi, kuma ba zai iya fitowa yi magana ba. Ka ga lokacin da za a ce namiji yadda yake da kishi, a ce kana ji wani kana kwance a ƙasa yana amfani da matarka, ba za ka iya motsawa ba, ya jira ya huta ya sawo ya sake komawa ya ci gaba ya gama abin da yake ya tafi. Malam, kun san bala'i ko ya riga ya kai mana inda duk mutane ba sa tunani. Wannan yana daga ciki. Na zo Abuja, ina ganin ban san ko tare da kai bane ko tare da kai ne Ali, muna tsaye in baka manta ba a hotel, sai ga wani an ɗauko masa hoton gonarsa an turo, ya yi noma shekara ta yi, amfanin gonan ya yi, amma daidai lokacin da ya kamata a je a girbe amfanin gonan, wasu sun je sun banka gonar wuta, sun ƙona amfanin gonan. To shine wani malami muna tsaye a gurin sai ke ba da labari, ya ce wa'annan ƙauyukan, daga cikin ƙauyukan nan, ya ce akwai garin da ya je, ya ce ya kwana washe gari, sai kawai aka ce an zo an yi kidnapping ɗin, an ɗibi 'yan mata guda takwas. Ya ce wallahi sai hankalinsa ya tashi. Ya ce saboda shi akwai abin da ya kai shi baƙo ne. Ya ce da hankalinsa ya tashi, sai mutanen garin suke ce masa kada ya damu, ai ba wani abu za a yi da su ba, lalata kawai za a yi da su a dawo da su. Wallahi malam, halin ya riga ya kai yadda ya kai haka. So abin da nake cewa daga ƙarshe, maganganun suna da yawa. Da haka yanzu gwamnati guda biyu ake da ita a Najeriya. Akwai gwamnati wacce ke cikin gari, ita sarrafa kuɗi take, wanda shi talaka dama ya riga ya cire tsammanin shi zai samu ko sisi a ciki. Ko kuwa labarin kuɗi sai dai ji ana yi a takardu da TV da rediyo. Maganan ya samu wani abu a ciki, talaka ya ɗeba wannan tsammanin. Sannan akwai wata gwamnati kuma a daji, wanda na rantse da Allah mutane sun fi jin tsoronta sama da gwamnatin da ke sarrafa kuɗi a cikin gari. Don yanzu duk yadda al'amari ya zama, gwamnan garin nan bai isa ba a nan ya zo ya ɗauki matar wani ya ce bari ya je ya ƙwace ta, bari ya ɗaura ma kanshi aure da ita. Don Allah zai yi? Amma wa'yancin suna yi ko ba sa yi? Suna yi, suna yi. So yanzu ya rage wa gwamnatoci ko su tashi su yi abin da ya kamata, ko kuma wallahi su kuma mutane ba za su zauna ba abin ya ci gaba da tafiya a haka. Dole sai sun nemo wa kansu mafita. Mafitar in ma ya zamanto dole a inda suke, ko da su yi sulhu da waɗanda suke ganin sun zama musu matsala, ko gwamnati ba ta so don su su zauna lafiya, ko kuma ita gwamnati ta ɗauki matakin da ya dace don a kawo ƙarshen. A irin wannan yanayin ana cin zarafin mutane haka, sai a ɗauki wani a bashi kuɗi Yana jami'in tsaro don a sai makamai a kare rayukan mutane da dukiyarsu, wani sai ya kwashe kuɗin. Wasu ka ga suna giggina filaza filaza wanda an san ƙarya ne, albashinsu in ba kuɗin mutane suka ɗiba ba, ba zai gina musu wannan filazan ba. Wasu su giggina kaza, wasu su giggina kaza, wasu su giggina kaza. A haka wannan abin akwai waɗanda suna sa uniform sun mayar da shi ya zama sana'ar da ba su damu da mutuncin al'umma ba, ba sa buƙatar wannan fitinar Allah ya kawo ta. Saboda su suna ganin in fitinar ta mutu babu ranar da za su yi arziki, ba za su yi arziki ba in ba da fitinar nan ba. Akwai wannan ainihin wato fitinar. Don haka ya zamanto wannan shine halin da ake cikin. Da haka muna da gwamnatoci guda biyu yanzu, da ta daji da take riƙe da makami a hannunta wanda mutane sun fi jin tsoronta, da ta cikin gari wacce take sarrafa kuɗaɗen da talaka bai da alaƙa da su. Wannan shine halin da ake ciki yanzu. Don haka yanzu idan kuka ji wani malami yana cewa bai yadda a yi sulhu ba, dole a yaƙi, kuma yi uzuri, irin wannan abin in yana faruwa in kana ji ba yaƙi ba, in akwai gaba da yaƙi ka in duniya ma za ta tashi yanzu a tsaya gaban Allah ya makuwa hisabi, wanda zai tafi wuta wallahi za ka ce Allah ya tashi duniya yanzu nan. Tsakaninku da Allah haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka wanda suke cewa malamai su ba su yadda ba a je a yaƙi, wala ba ma ganin cewa fahimtar su kuskure ne. Kamar yadda waɗanda suke cewa a yi sulhu suna ganin shi zai kawo ƙarshen matsalar nan. Halin da muke ciki yanzu kamar gida ne gobara ta kama ba. Da gobara ta kama sai wasu suka ce a je a kira fire service, sai wasu suka ce a'a, a fara ɗibo ruwan kwata da ruwan rijiya a fara zuba ma wutar. Da wanda suka ce a ɗibo ruwan kwata da wanda suka ce a ɗibo a ɗauko fire service, da Allah mai manufa kowa a kashe wutar. Saboda haka da masu cewa a zo a yi sulhu da wanda suka ce a yi yaƙi, ya kamata a kyautata wa juna zato. Duka bala'i ne ya ishi mutane, ana ganin kawai wace hanya za a yi fitinan nan ta mutu, shine abin da ke gabanmu. Magana ta ƙarshe da zan yi kira zuwa ga bandit ɗin nan masu wa wannan mutane irin wannan kisan, ko ku tuba ku bari, Allah subhanahu wata'ala ya shirye ku, kuma muna muku addu'a. Yanzu cikin maganganun da bandit ɗin nan yake faɗa, wannan yaron nashi da ya aikin nan cewa yake yi wai shi wannan yaron ba yadda za a yi kwana 3 bai kashe ɗan adam ba. Kwana nawa? Wai in yi kwana 3 bai kashe mutum ba babu lafiya. Ba yadda za a yi kwana 3 bai ɗauki ran ɗan adam ba. Kuma ɗan adam ɗin nan bari abinda duk fulanin nan suke ganin ana musu na cuta a ƙasa, don Allah raguwar mutanen ƙasan su ma ana musu ko ba a musu? To don me za ku zo ku dinga kashe mutanen da abinda kuke kuka da shi ana muku na zalunci su ma ana musu? Eh, ai bai yi wa ai ban ga ta yadda za a yi mutum ya ɗauki kashe ɗan adam ya zama sana'a ba, kuma ya ce wai yana so ya gama da duniya lafiya. Wallahi ba zai ba. Ku duba ku ga kisan kai za ka yi ba da gangan ba, kuskure Allah ya sani. Kana tafiya a mashin ko a mota wani ya faɗo ka bige shi, Allah ya yadda ba da gangan ba ne, amma aka ce ba a yadda ba saboda kada ran ɗan adam ta tafi a banza sai ka azumi 60 a jere. Saboda ran ɗan adam ba a banza take ba. Wanda ya sa waye gari haka kawai ya zo ya kashe wani, bai ci mai komai bai sha mai komai ba, ba abin da ya mai. In kuna maganan cewa an zalunce ku an muku ba daidai ba, duk mutane ne suka taru suka yi jima'i gurin yi muku ba daidai ba da zaluncin? Ai ba duk mutane ba ne. Magana ta ƙarshe da zan yi shine ko dai ku tuba, wannan shine abin da muke muku fata a matakin farko. Ku koma zuwa ga Allah, ku zauna lafiya a rayuwarku ta duniya, ku haɗu da Allah lami lafiya lau. Amma ku sani cewa duk yadda Allah zai ara muku lokaci ku yi tsawon rai, billahi allazi adadin mutanen da za ku kashe a duniya wallahi ba zai tara naku kabarin ba. Kuma mutuwar tana nan tana jiran ku. Ko ku mutu ta wannan hanyar, kuma yadda kuka kashe abin yana iya samun ku, ko kuma a ɗaiɗaikunku haka kai Allah na iya jarraba kowa mutuwar ta zo ta same shi. Amma ba yadda za a yi kisan wasu bai zai sa ku kuma ku dawwama a duniya ba. A ce tun da kun kashe da yawa ai an tare na kuwa naku kaburburan babu ba waje. Wallahi tallahi wannan Ba zai taɓa ainihin wato yiwuwa ma. Ko wannan shine matakin farko, ko ku tuba ku koma zuwa ga Allah, ko kuma wannan zaluncin da kuma kanku kuke yi, wallahi yana da lokaci, Allah ba zai bar abin ba. Dan Allah ne ya ce wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Duk wani wanda yake zalunci irin wannan, Allah ya ce kakku taɓa tsammanin na rabkana na shi afa na ƙyale shi ne. A'a, inna ma yu'akhiruhum liwawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya ce jinkiri nake musu, akwai ranar da zan kama mutum, idan mutum sai ya fito turu-turu. To sunnar Allah ce ku yi, Allah ya ara muku lokaci. In za ku tuba ku dawo ku tuba, ko ba ku tuba ma, wallahi mutuwa sai ta cimma kowa a cikin ku akan wannan abin. Dan wallahi tallahi ba wani wanda yake da tsawon ran da zai ce ya kai lokacin da ba zai mutu ba saboda ya shiga wannan harkar. Magana ta ƙarshe shine, tunda gwamnati tana maganan cewa za ta ɗauki mataki kan tsaro ne, to duk wata hanya da yake kawo wa tsaron barazana, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnati sai ta hada da shi. Bari in baku misali daga cikin matakan da gwamnati in tana so ta ɗauka sai ta ɗauka. Kun ga bokaye da 'yan tsubbu, na rantse da Allah hukuncin da ta zartar wa bandit ɗin nan sai ta zartar mutu da shi. Yanzu a cikinsu akwai waɗanda fa idan an tura sojoji da bindigogi da tankar yaƙi, saboda bala'in tasirin abin da suke da alaƙa da shi na sihiri da tsafe-tsafe, za a harba ƙiƙwa ba za ta tashi ba, za a harba bindiga ba za ta tashi ba. Ana ji ana kallo, kana soja, haka za su zo kanka, ga bindiga, ga kunkuru, ga APC, ga waye, ta ƙi tashi, su kama ka su yanka saboda tasirin wannan tsafe-tsafen. To wallahi waɗannan bokayen da ke cikinmu da waɗannan 'yan tsibban da ke cikinmu, na rantsi da Allah, in dai gwamnati da gaske take tana so ta yi maganin tsaro, wallahi waɗannan su ma barazana ne ga tsaro. Su suke ba bandit ɗin sa'a. Wallahi sai gwamnati ta ɗauki irin matakin da ta ɗauka a kansu in dai da gaske suke. Mu mun faɗa, Allah ya shaida, wannan shine iya abin da za mu faɗa. Sannan a ci gaba da yin addu'a har yanzu, Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ka zaunar da yankin nan lafiya. Wannan shine abin da za mu faɗa. Mu je mu taɓa karatu ko ba yawa, a yi haƙuri na ja bayanai da yawa yau.